Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mutane da dama suna ikirari da kuma cece-kuce a dangane da jarumi Isa Ayagi, haka zalika mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood, da cewa ai Isa Ayagin yanzu haka ya yi ƙasa, ba shi da wani bakin yin magana a dangane da duniyar mawaƙa. Sai dai kuma mutane har yanzu ba su kebawa da basirar Isa Ayagin ba, duba da yadda suke yabansa kuma suna ƙara jinjina mai a dangane da yadda ya kasance. Hakika Isa Ayagi ya kasance mawaƙi ne wanda yake ake so in za a sa a tarihi, hakika za a sa shi, wanda ake ganin cewa lokacin da Isa Ayagi yake yin waƙa kuma yake tashansa, ana tunanin babu wani wanda zai zama sama da shi. Sai kuma Hamisu Breaker ya zo, shi ma ya ce wannan wane wannan, wanda daga zuwan Hamisu Breaker ne kuma sai Isa Ayagin ya fara yin ƙasa, duba da cewa dama lokaci kusan ɗaya suka taso. Sai wannan ya kawo wa Isa Ayagi ƙasa a gwiwa kuma. Amma Isa Ayagi ana ganin cewa a lokacin salonsa ya fi na Bireka, haka zalika kalaman da suke bakinsa sun fi na Bireka. Sai ake ta raɗe raɗi da kuma cece kuce a dangane da hakan. Sai dai kuma yanzu haka mun hango wani bidiyo na Isa Ayagi. To kafin dai mu ji cikin labarin tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da yake cikin zuciyar Isa Ayagi da kuma irin cece kucen da ake yi. Hakika jarumin mawaƙi jarumi Isa Ayagi ya nuna wa duniya cewa shi kansa yana son wannan harka ta waƙa, kuma haka zalika har yanzu bai yi dufan ba kamar yadda mutane suke cece kuce kuma da ikirari, wanda jarumin Isa Ayagi yanzu haka yake nuni da cewa yana kan ganiyarsa ta yin waƙa kuma bai ce ya bar waƙa ba, wanda yake nuni da cewa idan dai har aka ce ya bar waƙa to kamar an zalunce sa ne, duba da yanayin yanda shi har yanzu abin yake cikin zuciyarsa. Kuma ya yi alkawarin ci gaba da kawo mutanen waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba a baya, wanda yanzu hakan bai yi ƙasa a gwiwa ba, wanda yake nuna duniya cewa yanzu haka akwai waƙoƙi a ƙasa a YouTube channel ɗinsa, wanda yake sa ran insha Allahu nan ba da daɗewa ba ya ƙara sakin wasu. Lallai babu shakka jarumin mawaƙin yana tare da mutane kamar yadda su kuma mutanen suke ganin cewa ya tafi ya ba su da kewarsa, wanda shi ma kuma a nasa ɓangaren yake kirarin cewa lallai babu shakka yana tare da masoyan nasa a koda yaushe. Haka zalika kuma yana mai farin ciki a tare da masoyan nasa kamar yadda masoyan nasa ba su manta da shi ba har yanzu, shi ma babu shakka ba zai manta da su ba, duba da irin wahalhalun da ya sha kafin ya zama haka da kuma irin ɗawainiyar da ya sha kafin ya zama haka. Don haka ba zai wasa da damarsa ba, tunda Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ara mai damar, har damar da ta kai ta kawo ana binkicin ina yake, kuma ana sa ran a ji waƙoƙin nasa a koda yaushe sababbi. Waɗansu mutane sukan kira hakan da cewa mutane suna kishi da Hamisu Breaker ne, duba da yanayin yadda shi ma ya saki nasa sababbin waƙoƙin a wannan lokaci. Yasa mutane suke kirarin cewa Isa Ayagin shi kaɗai ne wanda zai iya da Hamisu Breaker a wannan lokaci na mawaƙa. Musamman mawaƙi a ce idan dai har ya yi sama kuma ya ga wani ma ya zo yana neman ya ƙara ɗanewa sama, to za a ga ya ƙara zage damtsi don wajen ganin cewa ya nishaɗantar da masu sauraron sa na yau da kullum. Musamman to haka ne yasa ake kiran Hamisu Breaker da kuma Isa Ayagin akan cewa zo su tattari su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa wane ne gwani kuma wane ne zaki, musamman a wannan sallah da take gabatowa. A don haka Isa Ayagi ya ji kiran masoyan nasa kuma ya amsa kiran nasu, har ya fito da wasu sababbin waƙoƙi nasa wanda yake tallatawa duniya cewa zai sake su nan ba da jimawa ba. Lalle babu shakka jaruman mawaƙa suna nan sun tattara waƙoƙinsu, sai lokacin sallah za su saki waɗannan waƙoƙi, wanda ba Isa Ayagi kaɗai ba ne ya yi tanajin waƙoƙin, akwai irin su Kawo Ɗan Sarki, su Nura M Inuwa da su Umar M Sharif da su kansu Hamisu Breaker wanda bai gama sakin waƙoƙin nasa ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.